Kundin cinikayya, littafi na 48. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan take ran Gwamnan Musa ya ɓaci, inda ya yi ƙoƙarin guduwa tare da bin kan titi. Cikin rashin sa'a ko babbar mota ta yo kan titi yayin da ta yi hawan gaba ta markaɗe shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Nan take hankulan jama'a ya karkata zuwa wajen yayin da mutane suka fasa wani kalan ihu. Ihu da kururuwa na jama'a, nan take jami'ai suka zagaye wajen. Nan take suka yi niyyar su ma suka faɗi a wajen sumammu domin hankalinsa ba ƙaramin tashi ba ganin an markaɗe gawan mahaifinsu. Ambulance na asibiti ne ya ƙarasa wajen, da sauri aka ɗauki gangar jikin sa aka nannaɗe abin da ya kamata. Sannan aka wuce da shi asibiti, sai dai abin da ba su sani ba ya riga da ya daɗe da mutuwa, ko kuma in ce abin da ba su tabbatar ma mutane ba ya riga da ya tafi. Suka yi kuwa yayyafa masa ruwa Umar yayi, nan take suka farfaɗo tare da fashewa da kuka a lokacin. Shiga cikin motoci suka yi tare da komawa gida. Da sannu a hankali Umar ya shiga kwantar musu da hankali yana yi musu magana mai daɗi. Ana haka ne kiran Umar a waya ya shiga domin dai ya zo ya ɗauki gawar mahaifinsa a asibiti. Nan Umar ya je yayin da aka ɗauki gawar Gwamna Musa, sannan aka yi mata wanka tare da sallace ta. Kana daga bisani aka binne gawar tashi. Bayan sadakar bakwai, Umar ya ɗauki gabaki ɗaya abin da ya shafi dukiyar mahaifin shi ya raba a gidan marayu, yayin da ya sai da gidan da suke da zama tare da bawa iyayen wanda Gwamna Musa ya zalunta. Duk wani abu da ya shafi Gwamna Musa, kama daga kamfanoni, motoci, gidaje da sauransu, duk sai da ya saida su sannan ya ba waɗanda aka zalunta. Farko ba su karɓa ba, amma ganin yadda Umar ya nace musu tare da ba su haƙuri, hakan ya sa suka karɓa. Bayan nan Umar ya sa suka tare a sabon gidansa wanda ya gina da kuɗin kanshi, sannan suka fara zama a ciki. Ɓangaren Mrs. Laila kuwa ta kai wa Hajiya Binta ziyara a kurkuku ita da Zara, yayin da ta saka aka yi belin ɗinta, sannan ta ba ta sabon gida tare da saka Hajiya Binta a matsayin manaja na ɗaya daga cikin kamfanoninta. Sosai farin ciki ya mamaye zuciyar Hajiya Binta baya misaltuwa, inda ta shiga yi wa Mrs. Laila godiya tare da sanya albarka. Ɓangaren MK kuwa ya buƙaci Nurse Nadia ta aure shi kamar yadda ya buƙata, haka ta amince, inda aka shirya gagarumar biki na bugawa a jarida. Nan take Alhaji Abdullahi ya ba su babban gida wanda ya cika da kayan more rayuwa, sannan ya ba su mota tare da kuɗi domin gudanar da rayuwarsu a ciki. Ɓangaren su Zara kuwa sosai mamin ta saka aka yi musu gyaran jiki, yayin da ita ma kuma ɓangaren Zubaida hakan take, domin dai su Gimbiya Saratu sun ba su sai mata godiya suke da gyara. Su Suraj gaba ɗaya sun yi oda duk abin da suke da buƙata na shirye-shiryen biki. Har izuwa wannan lokacin Aliyu da Safira ba sa magana, kowa raka gabansa yake. Yayin da ita kuwa Safira hakan na damunta sosai, Giramma da kuma Mom kuwa sai ɗura musu maganin mata suke gaba ɗaya su ukun nan babu wacce ma bata yi gyara ba. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, abubuwa da dama suna faruwa. Bayan wata ɗaya da sati ɗaya, gidan sarauta na sarkin garin Kano ya waye gari cikin shauƙi da annashuwa. Ana ta ɗaukaka waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe tun ƙarfe 4 na asuba aka fara. A ranan irin wannan rana gari yakan farka kafin alfijir, domin yau ne rana ta musamman a gare su. Ranar da Yarima mai jiran gado wato Suraj zai angwance. Gidan sarki ya sha ado da fiyo masu ƙamshi. Fitilu ne masu launin fari da launuka ado na launin zinare na alamomin sarauta, duk abin da ya kamata na gidan sarauta an wadatar. Daga ƙofar shiga har bakin farfajiyar fada an shimfiɗa tabarma na masarauta masu zanen gargajiya da tambarin gidan sarki. An wayi gari da hayaniyar masu hidima. Matan fada, dattijai, matasa na ci gaba da gyaran gida ta ko'ina, babu abin da ya tsaya. Ɓangaren masu yi wa amare kwalliya sun baza kayan kwalliya, jan baki, turaren wuta da dai man shafawa daga Maroko aka ɗauko su. Ɓangaren 'yan aiki an hura wuta a manyan tukwane ana dafa shinkafa, tuwon masara, miyan ganda.
Wanda ya ji naman rago da naman saniya da naman waye-waye duka, su kilishi da kunun aya, komai fa ana yi. A cikin ɗaki mai ɗauke da fitilu da labulaye na alfarma, Zara da su Safira na zaune. Gogaggun mata suna yi musu lalle wanda aka haɗa da ruwan magarya, aka zana daga tafin hannu zuwa gwiwar hannu. Gaba ɗaya babu abun da ke tashi a jikinsu sai ƙamshi kake ji ta ko'ina. A harabar fada jama'a suka cika, kama daga sarakuna daga nesa, Sarkin Zazzau, Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Kano. Gefe guda kuma fitattun 'yan kasuwa ne da ministoci mata da maza. Duk sun sha ado da babbar riga yadda kake kallon su ta ko'ina. Gyale da hula mai launin masarauta shi ake amfani da shi a wannan taro. Fada sai sheƙi take, ana ta kaɗe-kaɗe wanda ya haɗa da algaita, kalangu, ganga da sarewa, ana ta raye-raye. Ɓangaren angwaye kuwa shadda ce ta Saudiya tare da rawani na masarauta da takalmi masu haɗe da gold. Yayin da suka ƙarasa wajen da rakiyar manyan dodanni, ko in ce fadanni na fada kamar su gwaraza, dogarai da limamai. Su Gimbiya Saratu kuwa sun fito tamkar su ne ma amare, inda su Samira suka ci ture ka gatsiya ɗinkin, ko kuma in ce ɗaurin. Ɓangaren suka yi riya kuwa su ma sun yi kyau cikin shigar su ta alfarma, les ce mai tsada suka saka wacce bata da hayaniya sosai. Yayin da suke ta walwala da farin ciki, yayin da ita kuma Mrs. Laila da Alhaji Abdullahi suka kasance cikin shigar su ta alfarma, yayin da Mami ta ci goggoro sai kai kawo kawai take a cikin fada, tana ta tarbar bakinta. Lefen su Zara kuwa kowaccensu set guda 24, kuma duk iri ɗaya aka yi musu. Ɓangaren Zubaida ita kuma haka ita ma take a ɓangaren ta, an yi mata duk abin da ya kamata. Haka aka shafe kwanaki 7 ana biki, yayin da aka yi kamu, yayin da aka fara ɗaura auren Zara da Suraj a sadaki 500,000 da zoben zinare guda uku. Sannan aka ɗaura nashi da na Zubaida ita ma sadaki 5,000 da zoben zinare guda uku. Yayin da Aliyu ya biya sadakin Safira a sadaki 300,000, shi ma kuma Umar hakan ta kasance ya biya sadakin amarya Amra a 300,000. Bayan an sanar da ɗaurin auren ya kasance haka aka yi gagarumar walima, yayin da aka yi wa Zara da Zubaida rakiya zuwa wajen mai martaba. Nan mai martaba ya yi musu nasiha tare da fatan alheri a zamansu. Nan aka fito da su yayin da aka yi wa Zara rakiya wacce ma ta kasance uwar gida da motoci masu tambarin masarauta, raƙuma da kiɗa na musamman, yayin da aka saka Zara a mota mai alfarma na Rolls Royce mai launin gold. Nan Zara ta soma kuka, a haka aka raka ta zuwa gidanta, aka kai ta fat ɗinta, yayin da ita ma kuma Zubaida wacce ta kasance kishiyar Zara ita ma aka kai ta fat ɗinta. Gaba ɗaya gidan ya cunkushe da hayaniyar 'yan kawo amare. Na aka zaunar da Zara da Zubaida guri guda inda falon ya yi tsit, yayin da Mami ta fara musu nasiha tana faɗin, ku biyu Allah ya daɗa ɗaukaka ku. Ku biyu Allah haɗa ɗaukaka da aure a rana guda. Ku sani zaman kishiya ba gaba ba ne, gwaji ne daga Allah. Ku kalli juna da zuciyar kirki, ku girmama junanku, ku riƙe aure da tawali'u. Kar ku tsaya kallon wacce aka fara ɗaurawa aure a cikinku ko wacce aka fara kaiwa ɗaki. Aurenku duk daidai yake a wurin Allah. Wanda ya fi ladabi da biyayya shi Allah zai ɗaukaka a cikin zamantakewa na aure. Ku guji magana da kishi, kiɗa da gasa. Ku zauna da addu'a da fahimta, ku bar wa Allah zaɓi. Allah ya daidaita zukatanku tare. Nan Mrs. Laila ta ce, ni dai fata na shine ku haɗa kawunanku guri guda, ku guji saɓon Allah, ku yi wa mijinku biyayya bakin gwargwadon iyawarku, sannan ku yi haƙuri da junanku. Duk halin da za ku kasance a ciki, ku kasance masu haƙuri da juriya, ku kasance masu tawakkali da juna, ku bi mijinku domin dai samun aljannarku. Nan mamin ta mai da kallonta kan Zara wacce ta ke sanye cikin alƙyabba ta rufe fuskarta da mayafi ta ce, Zara, na san ki, don Allah ki yi haƙuri, duk abin da zai faru kada ki yi komai, ki mai da komai ba komai ba. Girgiza kai kawai Zaran ta yi yayin da ta kasa magana sai faman kuka kawai take yi. A sa'in da ɓangaren Zubaida baƙin ciki ne mamaye ta ta ko'ina. Na su Gimbiya Saratu suka ce, Zubaida ki yi haƙuri, amma kar ki bari haƙurinki yayi yawa, domin idan haƙuri yayi yawa cuta ce. In dai yarinya ta yi miki ba daidai ba, ke ma ki mata. Kar ki yadda ta raina ki dan ta zo a uwar gida. Kina ji na ba?
Ki nuna mata cewa kin fita wayewa, kin fita gogewa. Kallon Gimbiya Saratu Mami ta yi ta ce, "Wannan wace irin abu ne haka Saratu? Shin nasiha kika zo yi ko kuwa kin zo ki haɗa su faɗa ne?" Nan Gimbiya Saratu ta buga baki ta ce, "Ina ruwanki? Tunda dai ba da ke nake yi ba, sai ki min shiru, aikin banza da shishshige." Tashi su Mrs. Laila suka yi domin dai ana jiran su a waje, za a kai su Amra su ma gidajensu. Sallama suka yi da juna yayin da suka fita suka kai su Amra gidansu, kowace gidanta daban. Da kaɗan kaɗan mutane suka fara watsewa, inda ya rage Zara da kuma Zubaida Aliyu. Shuru kake ji, babu wacce ma ta tankawa ‘yar uwarta a cikinsu. Cikin zuciyar Zubaida kuwa tana ta tunanin irin sharrin mutunci da ta ƙulla wa Zara, yayin da ita kuwa Zara ranta fes. Ana haka suka ji shigowar Suraj, hannayensa riƙe da leda. Da sallama ya shiga gidan tare da bawa kowaccensu ledar ta. Zama ya a tirisita yana mai fuskantar su. Sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Amaryata uwar gida, amaryata kishiya, yau Allah ya haɗa ku da ni a cikin aure. Wannan ni'ima ce daga Ubangiji kuma nauyi ne a kaina da ku duka. Ina so ku sani ni zan yi ƙoƙarin zama adali a tsakaninku. Zan ƙaunace ku bisa gaskiya ba wai son zuciya ba. Ban aure ku don ku yi gasa da juna ba. Na aure ku ne domin ku zama ginshiƙin gidana. Wanda ta riƙe kanta da natsuwa da mutunci ita ce za ta fi samun farin jini. Ina roƙonku da ku zauna lafiya, ku bar gaba, ku karɓi juna da zuciyar kirki. Zan yi adalci a kowane dare, ba zan nuna bambanci ba, kuma ina roƙonku idan na fi zama da ɗaya wani lokaci, ku ɗauka da zuciya mai sauƙi, domin zuciya tana tafiya da yanayi, amma adalci zai tabbata. Kowanne ɗaki yana da lokacinsa, kowane dare yana da sahibinsa. Ku kasance da haƙuri, ku taimaka min, ku gina gidana da addu'a da fahimta." Sannan ya ƙara da cewa, "Tsarin kwanaki da zan yi da ku shine, zan kwana dare ɗaya a ɗakin uwar gida, gobe a ɗakin kishiya, tunda sabon aure ne. Haka zan ci gaba, daga baya kuma ya koma kowacce zan na yi wa kwana 3 a ɗakinta. Idan akwai wani abu da ya sa na ɓata rana, zan rama, kuma duk lokacin da na ga akwai buƙatar gyara, za mu tattauna da natsuwa daga baya. Allah ya albarkaci zamanmu, ya raya mana gidan aurenmu da salama da fahimta." Nan gaba ɗaya suka amsa da amin a sa'in da kowacce ta tashi ta shiga ɗakinta. Ɓangaren su Mame kuwa suka wuce garin Jigawa, awanni 2 zuwa 3 ya kai su can, yayin da aka kai kowacce gidanta na aure. Amra aka fara kaiwa gidanta na sunna, babban gida ne wanda ya haɗa da kayan zamani tare da furnitures na royals. Gaba ɗaya kallon kayan ɗakin Amra union color ne. Ko ina na gidan yana da matuƙar ban sha'awa, ba laifi Umar da su Alhaji Abdullahi sun yi ƙoƙari wajen ganin an ƙawata gidan Amra. Nan aka zaunar da ita da Umar yayin da aka yi musu nasiha tare da wa'azi. Sannan a ƙarshe aka yi musu fatan alkhairi tare da musu addu'ar Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Ɓangaren gidan Safira ma haka, ita ma gidanta babba ne wanda ya haɗa da duplex. Gaba ɗaya colour na kayan gidan light purple ne da milk. Ko ina an yi decorating ɗin shi da kaya masu tsada. Kamar yadda aka yi wa su Umar nasiha, su ma ɓangaren su haka, inda a ƙarshe suka yi musu fatan alkhairi tare da barin gidan. Nan Mrs. Laila ta ja Mami zuwa gidanta domin dai ta kwana. Gaba ɗaya wannan ahalin sun kasance a cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Zara kuwa bayan shigar ta ɗaki ta baje kan gado tana mai sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Furzar da iska ta yi waje tare da bin ɗakin da kallo, sannan ta ce, "Wayyo daɗi kashe ni, wai da gaske nan ɗakin ɗakina ne? Oh, ni jikar wazan ce, gaskiya yau ina cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba." Miƙewa ta yi tare da bin kazar da Suraj ya bata da ido, sannan ta ce, "Yanzu ita ma wannan kazar tawa ce? Gaskiya Zara kina cikin alheri dumu-dumu," ta faɗa. Tashi tsaye ta yi sannan ta nufi kicin tare da bin kicin ɗin da kallo.
Jinjina kai kawai ta yi ganin irin ƙawata kicin ɗin nan da aka yi da kayan alatu da sauransu. Cikin zuciyarta ta ce, ba laifi, kuɗi sun yi kuka wajen ƙawata gidan nan da aka yi. Ana haka ta ɗauko plate da cup tare da komawa ɗakinta. Nan ta samu guri a ƙasa ta baje tare da ɗaukar kaji guda biyu da ke cikin leda da kuma Rufaida yogurt guda biyu ta ajiye a ƙasa. Nan ta saki wani murmushi ta ce, wa ya gan mu su Umar gida mai capacity. Wa ya gan mu su uwar gida masu capacity. Ta faɗa tana mai ɗaukar kaza ɗaya ta saka a plate. Nan ta ce, kash, na ma manta ban ɗauko cokali ba, kuma shin na jira ya Suraj ne ko kuwa a'a? Ta tambayi kanta da kanta. Basarwa ta ce, ba buƙata, tunda dai gashi can sai ya ci shi ɗaya. Ta faɗa tare da ware hannayenta ta soma cin kaza. Haka ta shiga ci babu gaggautawa, tana ci tana ta sumbatunta. Masha Allah, gaskiya aure akwai daɗi a ciki, dama irin daɗin da ake ci kenan. Ai da na sani da tuni ina da shekaru 12 a duniya zan ce ni ma a yi min aure. Irin wannan jin daɗi haka. Haka ta shiga yin surutai birkitai wanda ba su da adadi. Ɓangaren Zubaida kuwa, bayan shigar ta ɗaki, yaye kayan da ta yi ta saka, ta fara shiga toilet. Bayan ta cire kayan jikinta ta watsa ruwa, daga bisani kuma ta saka sleeping dress wanda yake transparent ne, sannan ta koma kan gado ta baje a kai. Nan ta ɗauki wayarta ta fara chatting. Suraj kuwa ɗakin shi ya shiga ya saka jallabiya tare da fitowa. Nan ya ga Zubaida ba ta ɗauki kazarta ba, nan ya ɗauki kazar sannan ya nufi faɗin Zubaida da shi. Ya zo ya tura ƙofar ɗakin ya ƙwanƙwasa ƙofar. Da sauri Zubaida ta miƙe tare da fara gyare-gyare, nan ta ce, "Come in." Murɗa handle ɗin ƙofar ya yi tare da shiga ciki. Nan take gabansa ya yanke ya faɗi ganin irin shigar da Zubaida ta yi. Da sauri ya juya bayansa sannan ya ce, "Maza maza ki nemi hijabi ki saka yanzu yanzun nan." Taɓe baki Zubaida ta yi ta ce, "Akan me fa? Kai ɗin fa mijina ne, kuma ni ɗin matarka ta sunna ce. Ya za ka ce wai na nemi hijabi na saka a gidana kuma ɗakina?" Rumtse idanuwansa Suraj yayi ya ce, "Kawai ki abin da na ce miki." Tashi Zubaida ta yi tare da zuwa wajen wardrobe ɗinta sannan ta ɗauko maroon ɗin hijab. Ba wai don ranta ya so ba, a'a, kawai dai don ta yi masa biyayya kamar yadda ya buƙata. Jin hakan ya sa ya juya sannan ya ƙarasa ciki tare da ajiye mata kazar ya ce, "Gashi, yau a ɗakin uwar gida zan kwana, gobe naki." Nan take kishi ya mamaye zuciyar Zubaida tamkar ta haɗe zuciyarta ta mutu. Kenan kana nufin zuwa za ka yi ka kwana da wancan ƙazamar yarinyar? Ɗago da kansa Suraj ya a fusace ya ce, "Kada na sake jin irin wannan furucin ya fito daga bakinki. Wai ba ɗazu na gaya muku nasiha ba, na gama yi muku ba? Ba na son irin wannan Zubaida, ki kiyaye harshenki. Na ce zan yi ƙoƙari wajen ganin na sauke nauyinku da ke kaina, amma na ga ke kamar ba kya fahimta ko? Don Allah Zubaida ki bani haɗin kai, ba na son wani hayaniya a cikin gidana." Suraj ya faɗa tare da fita daga ɗakin nata a lokacin. Ɓangaren Umar kuwa shiga ya yi da leda ɗakin Amra yayin da ya saka suka ci kaza tare da yin sallah suka yi wa Allah godiya. Nan suka yi shirin kwanciya, ganin kamar Umar ya kwanta kusa da ita sai kashe fitila. Ya sa Amra ta miƙe zumbur tare da kunna fitila, sannan ya koma ƙasa, sannan ta koma ƙasa ta kwanta. Duban ta yi mamaki ƙarara akan fuskar sai ce, "Amra, lafiya kuwa? Ki dawo nan kan gado ki kwanta mana, ke ɗin fa yanzu matata ce." Girgiza kai Amra ta yi tare da dunkunkunewa guri guda ta ce, "A'a, ni tsoro nake ji, kai ka kwanta a nan, ni zan kwanta a ƙasa." Murmushi Umar ya ce, "Amra kenan matata ta kaina, kar ki damu kin ji, babu abin da zai faru." "Ka tabbata ba abin da zai faru?" Amra ta tambaye shi cikin kwanciyar hankali. Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ƙwarai kuwa, maza taho ki kwanta kin ji, ba abin da zai faru." Cikin farin ciki Amra ta yadda ta kuma amsa ta kwanta. Nan Umar ya kashe fitila tare da rungumo abarsa a tare da shi. To sai da safe wannan ɓangaren. Ɓangaren Aliyu kuwa ledar kaza ya kai wa Safira ɗakin ta sannan ya dube ta ya ce, "Gashi nan ki cike wanka ki sallah, ni zan je na kwana a ɗayan ɗakin sai da safe." Ya faɗa babu alaman fara a fuskarsa sannan ya yi shirin fita daga ɗakin. Da sauri Safira ta miƙe tare da rungumo shi ta baya kana ta fashe masa da irin kukan nan nasu na amare. "Dan Allah ka yafe min abin da na yi maka a baya, wallahi ina son ka, ba zan iya juran ganin ka a cikin wannan yanayin ba. Me yasa ba za ka yafe min ba? Ka mai da komai ba komai ba, ka yi haƙuri dan Allah." Ta faɗa tana mai durƙusawa ƙasa ta ci gaba da sharɓar kukanta. Zuciyarsa Aliyu ya ji baki ɗaya ta karye, ya karaya da duk abin da yake ƙoƙarin aikata mata a wannan lokaci. Ajiyan zuciya ya sauke a lokacin tare da ɗaga ta sama, sannan ya share mata hawayen fuskanta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Haba matana, ya da kuka kuma a ranar aure? Kar ki damu, na yafe miki. Komai ya riga da ya wuce, kin ji ko? Allah ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna." Ya faɗa tare da rungumo a barsa tare da yi mata sumba a goshi. Nan ya zaunar da ita, sannan ya fara bata kazan nan da kanshi a baki, da ƙyar take ci saboda kunya. A haka suka ci rabin kaza tare da ya haɗa mata da yogurt. Ragowar da ya rage Aliyu ya ɗauka ya saka a cikin freezer. Dawowa ya sauka ya yi abin da ya kamata, sannan ya dawo suka yi wanka tare da yin sallah, sannan suka yi wa Allah godiya. Daga bisani kuma kun san abin da zai faru. To ba dai wani abu ba ne ya faru, kwanciya suka yi. Har kuna neman ku ji abin da zan ce ko? So duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance tsakanin waɗannan ma'aurata. Fatan dai ba za ku gajiya ba. Mu haɗu da ku a littafi na gaba.